Da mu lauyoyi da alƙalai muna ba da gudunmawa na kashe auren.
To.
To mu har abin ya ishe mu. Menene gudunmawa?
Mm.
Idan mace ta zo gare ka lawyer tana neman a kashe aure, idan ta gama bayanin, ka sa shi bayanin a mizani, ka dubi darajar aure, za ka ba ta shawara cewa baka ga abin da ya sa auren a kashe auren ba, a yi sulhu shine yafi.
Mm. Mm. Saboda kilan.
To a'a, amma za ta zo za ta kawo kuɗin shigar da ƙara da kuɗin zuwa kotu, sai karɓa saboda kana son ka yi cefane. Alƙali yawa shari'u da yawa ana zuwa kotu, kwaɗayin kotun kawai shine kuɗin da za a bayar na shigar da ƙara da na kai sammaci, shikenan.
Mm. Mm.
Sai mafi munin, idan ta zo shigar da ƙara ɗin ta riga ta shiga rijistri, angulayen kotu suka ganta, suga ta dace irin abin da alƙali ke buƙata, to shikenan kuma ta faɗa wani wuri kuma.
Mm. To akwai wasu angulaye ne a kotu kuma?
Ya kwanda ake ce musu angulayen kotu, su ba su da rijista, ba su da albashi, kuma gwamnati ba san da zaman su ba, amma saboda sun san gidan shari'an, ko wani ya yi shari'a ya zauna ya shekara 35 ya ƙare ya yi ritaya ya koma gefe, dama ko masinja ne ko wani kula, so ba inda sai dai ya je gidan shari'a ya zauna.
To. Mm. Eh. To ya zauna ana a rinƙa damawa da shi.
In aka rubuta takarda sai ya kai sammaci. To daga nan sammaci sai ya je gyara magana.
To. To.
To sai akan ce musu angulayen kotu. Yana cika kotu ne ya gyara ma kanshi,
To ya gyara ma kanshi magana ko gyara ma au.
ya gyara ma kanshi.
In ta kashe auren shi ya aure ta.
A'a, shi da ba zai aure, ai ba zai aure ba shi.
Au.
Amma idan ya fahimci cewa tana son mijin, to in ya je wajen mijin ya kai mata takarda sai ya gaya mishi, haska mishi akan abin da ya gani, sai dan samu dan wani abu.
Mm. To. Wato zai ba mijin labarin cewa ga fa tsarin da ya zai zo.
Eh, in kuma ya gane cewa ta zo kashe aure ne, ta gaji da auren gashi, sannan sai gane alƙalin shi yana da buƙata, sai haska ma alƙalin. To shi ne sai ka ji an ce yau sai ka ji an kashe aure, gobe sai ka ji an ce an kawo kati ana ɗaura auren alƙali da matar da ya kashe mata aure jiya. Duk waɗannan abubuwa mun yi su.
Ana cikin garin Kaduna.
A kasu ba su da iyaka, ai tare ya ma yawa har ba amma ya zama ƙauyenci yanzu har ba ma nan magana, saboda ya riga ya zama gidan kowa. Kullum kowane alƙali yana da wata matan da ya karɓo ya ƙwace mu ya ce ba ya kai gidan shi. To waɗannan abubuwan sun lalace, sun yi muni da yawa. To yanzu aure su ma sun gaji, sun gaji. In dai auren to kana da guda huɗu, ina za ka yi su kuma?
Babu. An cike ƙofa.
An ce so sun gama duk aure auren, yanzu abin ya riga ya ishi mutane
Mm. Da haka in ma auren ya mutu dai ya ta tafi gidan can ta ƙara ta nemo wani.
kawai. Saboda haka